Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kura a rumbu, kashi na 63. Tashi ya saka riga, saboda jiyo tashin muryar Zulaihan kamar tana amsa Hajjan magana da take yi. Yana fita kuwa ya ji ta tana cewa ai na faɗa miki ni ba ai aiki bace, zaman aure nake. Idan ma zan girka wani abinci to mijina ne. Tunda kuma kin ce ke zaki riƙa bashi abinci sai ku ta yi. Ki dafa ko kar ki dafa matsalar ku ce. Ko kin gani ina cin abincin ku ne? Ni kike faɗawa haka? Hajja ta faɗi tana kallanta. Zulaiha ta ɗauke kai gefe ganin Bilal ɗin ya fito. Ba tare da ta ce komai ba. Shirin da suka yi kuma yasa suka ji salama da ake ta doka tun farkon fara muhawarar tasu. Duka su ukun suka kalli ƙofa. Halima da ke tsaye riƙe da hannun Sharifa, Al'amin da Inaya kuma na tsaye a kusa da ita, hannayensu riƙe da ledoji, ta sake maimaita sallama. Ba Bilal da Hajja ba, hatta Zulaiha sai da ta ji wani iri da zuwan Halima. Da sauri ta shige ɗaki ta bar Bilal da Hajja da suka kame a tsaye, aka rasa wanda zai amsa musu. Halima. Ganin duk suna kallon mu sun kasa magana ya saka na shiga ina faɗaɗa fara a fuskata. Tabarmar da na gani shimfiɗa akan barandar ɗakin Hajja muka zauna tare da yaran. Sai lokacin suka yi firgigi kamar waɗanda aka watsa ruwan sanyi. Hajja na murmushin da kana gani ka san na yaƙe ne haɗi da kunya mai tsanani. Ta shiga mana sanin da zuwa tana cewa mu shiga daga ciki. Nan ma yayi Hajja, na faɗa. A'a ku dai tashi dan Allah. Ta kamo Al'amin tana cewa ku tashi ku shiga ciki. Kun ji? Kai da ɗakin matarka a ce ka zauna a tabarma? A raina na ce ikon Allah, kafin na miƙe na bi bayanta. Kallon falon na riƙa yi. Inda na je gidan Bilal nake masa nacin ya kamata ya gyara Hajja ɗakinta. Ƙarshe cewa ya nima in yi mata ai ba laifi ba ne, shi in rabu da shi. A lokacin hannaye niyyar zan yi ɗin, da surutu na na faɗa mama, ta ce kar ta ji kar ta gani. Na fi shi sanin ya kamata ne ko kuwa da zan ce ya gyara babarsa ɗaki. Gashi yanzu Allah ya nufa an yi mata, shi ɗin ne ko Abubakar ne sai Allah. Al'amin ta ce ya buɗe firij ya ɗebo mana ruwa da lemo. Na ce mata a bashi daga gida muke mun gode. Kai tashi ka ɗauko, rashin ƙafa ya sa har aka fara ganin dama na ana maida min magana. Hajjan ta faɗi, sai na kama bakina ne shiru kawai, yana duba wayata da ta yi ƙara. Daidai nan Bilal ya shigo falon da ƙaramar sallama, kamar almajirin da ke jin yunwa. A kujerar da ke bakin ƙofa ya zauna. Sai da na kalli Inaya da Al'amin da suke kallonsa kamar sun ga wani baƙo kafin suka gaishe shi. Ya miƙa Sharifa hannu ta sake lafiya a jikina. Dan tunda Hajja ta ce ta je, da a zaune take akan kujera ta tashi ta haye jikina. Awo, kai ma ubanta kenan. To bari in shafa kaina lafiya, Hajjan ta faɗa. Na kalle shi kafin na gaida shi, haɗi da masa jaji. Ya amsa yana min kallon ƙurilla kamar wanda yake neman wani abu a jikina. Falon ya yi shiru. Ƙarar da wayata ta yi saka na miƙe ina cewa dama kawo su ne su duba ka. Bari mu je, ana jiran mu a waje. Sai ka ce wanda ake korar ku Halima. Gashi ko ruwan ma biki sha ba balle ki ba su su ma su sha. Sai ka ce wanda suka zo baƙon guri. Ko biki gaya musu nan ɗin tushen su ba ne. Mu jinin su ne, ba su da kamar mu. Hajja ta faɗa. Kamar in yi shiru, sai kuma na yi murmushi na kalle ta na ce ina fa za su manta tushen su Hajja. Ai idan ita Sharifa bata san ku ba, shi Al'amin da ya bar gidan da wayansa ai ba zai manta ku ba. Ita ɗin ma da a ce tana ganin ku ba za ta yi muku kiwa ba. Inda za ta ga Abubakar yanzu za ki san da gaske ta san jininta. Ina rufe baki Abubakar ɗin ya sallama. Don kuma kafin na san su biyu ne, ƙamshin turaren Dr. Salman ya isar min da saƙon. Da gudu ko Al'amin ɗin ya nufi kawunsa, ita ma Sharifa ta zame tana kiran Ankul. Ya ɗaga su su duka biyun yana juyi da su suna dariya. Sai na rasa jikin wanda ya fi na wani yin sanyi tsakanin Bilal da Hajja, musamman da Dr. Salman ya ƙaraso ya zauna a gefe na. Suna gama gaisa na miƙe ina nuna mata ledojin da muka shiga da su. Shi kuma ya ajiye masa rafa 1,000 guda biyu. Na fita yana biye da ni a baya don Abubakar ya fita da yaran. Amarya na tsakar gida da shimfiɗar sallaya inda rana bata tara ba tana shan rake. Na ce mata sannu. Ta amsa min da ina wuni. Muka gaisa daga tsayen, na mata jajen abin da ya samu mijinta kafin na ya waje. A soro Bilal ya tsayar da ni, kamar mai jin tsoron kada a ji shi. Kai a ƙasa ya ce na san abubuwa da yawa sun faru a baya da ban samu damar wanke kaina ba Halima. Dawo da magana ba ta da wani amfani. Amma ina so ki sani na gane kuskure na. Kuma na yarda cewa na zalunce ki a zamantakewar mu.
Da gaske nake miki wannan magana tun daga ƙasan zuciyata. Ina mai neman gafara ki Halima. Ki yi haƙuri ki yafe min. Duk wani abu da na miki daga ranar da kika fara sani na har zuwa yanzu da muke tsaye. Ko ba a faɗa min ba, na san abubuwan da suke faruwa har da haƙƙin ki Halima. Na saka ki kuka so babu adadi sanda kike tare da ni. Tun bayan rabuwata da ke na yi kuka so babu adadi ni ma. A hankali abubuwa da yawa suna ta faruwa da suke ankarar da ni girman laifukan da na riƙa aikata miki, wanda nake kallo a matsayin ba komai ba a wancan lokacin. Don Allah ki yi haƙuri, ki yafe min. Ya ƙarasa kamar zai durƙusa min. Murmushi ne, na ce na daɗe da yafe maka Bilal. So da yawa mukan yi baƙin ciki idan wani al'amari ya same mu, wanda kuma daga baya hakan sai kaga ya zame mana alkhairi. Amma ba ma fahimta hakan da sauri, har sai mun yi haƙuri tukunna. Tsakanina da kai idan akwai mai laifi ni ce, da na cusa maka kaina ta ƙarfi, duk da ka iyaka ƙoƙarinka gurin nuna min baka muradin haka. Ka yi haƙuri, ka zauna da ni tsawon lokaci. A yanzu na fahimci ba a yi wa so dole. Sannan soyayya da kake so ake son ka, ita ce soyayya. Na nuna masa Salman da ke zaune a cikin mota, na ce da baka bani ba, da ban haɗu da shi ba. Hakan yana nufin da na yi asarar ingantacciya kuma nagartacciyar soyayya wacce babu algus a cikinta. Saurayi ne bai taɓa aure ba, amma ya zaɓe ni mai ‘ya'ya biyu akan tarin ‘yan matan da suke ta karakai ni a kansa. Wannan kaɗai nasara ce, na kuma gode wa Allah. Daga haka na sa kai na fice na bar shi a tsaye yana bi na da kallo. A hanya dakta ya kalle ni ya ce amma kika ce kin fi jin daɗi da abbansu baya zuwa duba su. Ba tare da na kalle shi ba na ce eh mana, na fi son haka. Ba gaskiya ba ne. Idan kin fi son hakan, me yasa kika nuna jin zafin rashin kulawa tasa ɗazu a gabansa? Ni kuma ne me? Na faɗi ina buɗe masa ido. Shi ma buɗe idon yayi kafin ya ce wai sai yaushe zaki daina son sa kwata-kwata? Da me ya fi ni Halima? Ina zaune a mota ina kallon ki kina ta washe masa baki har kina nuno ni. Allah kaɗai san me kika gaya masa a kaina. Kila cewa kike ni ne maye na nace miki ko? Ni dama na san kana kallon mu. Na faɗa da siga zolaya. Ya haɗe fuska kamar gaskiya na cewa wallahi na raina ajinki da na gan shi. Ashe ma baki da test? Kalle shi sai ka ce wani sahorami fuska kamar mace. Dama ta ya wancan zai san darajar mace kamar ki? Da kike ta wani wahalar da ni kike gara ni kamar bal, na ɗauka zan ga wani namijin gaske wanda ya fi ni? Banda girman idanu da tsinin hanci, na kere shi da komai har ma abin da baki riga kin sani ba, dan na san na fi shi wallahi. Dan da ganin sa wannan ba wani ƙoƙarin a zo a gani zai yi ba. Baya na fara kallo, na ga hankalin yaran gaba ɗaya yana kan tab ɗin da suke kallo. Ko da ma ƙasa ƙasa ya magana. Na toshe kunnuwana da hannu biyu ina cewa kai dai ka ji tsoron Allah. Ni kuma yaushe na ce maka har yanzu ina son sa? Idan ba kya son sa akan me tunda aka ce an kama shi hankalin ki ki kwanciya? Kin gan shi a kotu, amma duk da haka baki haƙura ba, kika wani fake da yara saboda ki zo ki gan shi. Yanzu dai hankalinki ya kwanta ko? Yayi magana yana kallo na. Shagwabe fuska ne ina kallon sa, na ce amma dai ka san asirin da kai min ya ci. Dan ba na iya cikakkiyar awa ɗaya ba tare da na yi tunaninka ba. Ya saki murmushi mai kyau kafin ya ce ni dai da kika asirce ina nan, kuma ina addu'a Allah ya ɗora ni a kanki. Kada ki maida ni bi ta zaizai. Dan tun da har Hajiya ta ce ina son ki da gaske, na tabbata gaskiya duk inda kika kai sunana ba a ci miki kuɗi a banza ba. Tare muka yi dariya, na ce haka fa 'yan ofis suke cewa wai daga zuwa na na asirce ka. Duga mata nan da suka kwashe shekaru a gurin babu wacce kake yi wa kallo biyu. Sai ni gani ɗaya zaka fara so na? Sai ki ce musu dama ke nake jira, shi yasa bana iya kowace mace kallo biyu, sai a kanki na fara. Ji ne kaina ya fasu. Yadda ya magana haɗi da man wani kallo yana lumshe ido da yake tabbatar min da gaskiyar abin da ya faɗa, ya saka na ji kamar in fasa ihun murna. Gidan mama muka koma, ina tsaye muna sallama Abba ya fito. Da haka na shige gida na ba su suna gaisawa. Dariya ta kama ni, ganin Salman kamar zai kwanta a ƙasa ana gaida sarki. Kin je hankalinki ya kwanta dai ko? Anti Labiba ta faɗi ina shiga. Mama Fauziya ta tare min tana cewa menene laifi a cikin Labiba? Zuri'a fa ta riga ta shiga tsakani, babu yadda za a yi a raba. Tunda kun ce ba za mu je ba ai a mata kara sai ta je da kanta. Tunda wani ne ya ce ya je ya damfari mutane, mu ina ruwanmu da zuwar masa jaje. Dama ita take da jibi da shi, idan ma zuwan ne ita ya kamata kuma ta je. Mama ta goya Anti Labiba baya. Zama na yi, tunda Mama Fauziya na nan na san ba za ta bari su min rubdugu ba. Ina daktan ko ba tare kuka je ba? Anti Labiba ta sake sauko wata magana. Na ɓata fuska, mama ta ce a haka dai shi ma kamar namijin gaske, amma ya zauna yarinya ƙarama tana juya shi.
Tsaba sakarci wai har zaman kotu ya raka ta ashe? Dama zan gaya Mudassir idan ba da gaske yake yi ba ya kama gabansa. In kuma auren zai ya fito a yi a wuce gurin. Tun ba ta mai da shi shashasha irin ta ba. Ni na rasa wannan wani irin azababbiyar soyayya kike yi wa Bilal ɗin nan. Sai ka ce wacce ya wanke ya bawa ta sha? Mama ta sake faɗi cikin fushi. Miƙewa ne na wuce ɗakin Amira. Ina jin Mama Fauzi yana cewa sai a hankali. Irin su Halima suna da yawa fa, kawai dai ita nata muka fara gani, shi yasa abin ya zo mana a sabo. Idan suka so abu kafin su bar shi gaba ɗaya sai sun samu madadinsa. Wuyarta ta samu wanda zai riƙa mata soyayya irin yadda take kulafuci a gurinsa, shikenan zai zama tarihi. Kuma idan ba a yi wasa ba, in ta tsane shi sai an riƙa roƙonta da ta sassauta masa ƙiyayya. Kawai dai yadda kika ce ne, idan auren zai ya fito kawai a yi a wuce gurin. Haka suka yi ta juya magana, ni dai na shige ɗaki na kwanta. Bacci na fara fusgata wayata da ke ajiye a saman fulo da nake kwance ta shiga ƙara. Ba shiri na tashi zaune ina tura baki kamar wani ya ajiye min. Salman ne, sai da ta kusan katsewa kafin na amsa da sallama. Ya amsa ya ce, Abba ya ce in turo. Ko kina so ko ba kya so ya bani ke. Zaɓi biyu, ki zuba ruwa a ƙasa ki sha idan kina farin ciki. Ko ki bari idan ana kai ki ɗaki na ki haɗe zuciya, amma kar ki mutu, dan ni ma bin ki zan yi.
Bilal. Ganin da yawa Halima sai ya sake dawo masa da komai sabo. Mutumin da ya gansa tare kuma shi ya ƙara tabbatar masa da cewar ta masa nisa. Dama da irinsa ta dace ba kai ba, zuciyarsa ta riƙa ƙara masa zafi. Dujuyin da zai yi sai ya tuna ta. Idan kuma ya tuna yana da yaran da suka nuna ba su san shi ba, sai ya ji da gaske dai ya tasar ma rasa komai a rayuwarsa. Ya rasa duk abin da ya mallaka, ya rasa Halimarsa, sannan yana shirin ya rasa yaransa, amma ba zai bari hakan ta kasance ba. Haka ya ci gaba da jinya tsawon wata guda baya zuwa ko ina. Hatta masallaci sai da Hajja ta da gaske kafin ya fara fita. Ta ce zaman nasa a gida ba zai canza komai ba, sai dai tunani da damuwa su ƙarasa kasara su kawai. Ita yanzu kacokan damuwa tana kan Fadila da kowa yake cewa wai ta yi haƙuri ta ɗauke kai, tunda dai Fadila ta ji ta gani za ta zauna a cikin ƙofar da take ciki. To ita menene za ta riƙa ɗora kanta damuwa, har jininta ya je ya ta hawa sama. Bayan dawowar Bilal, Fadila da mijinta sun zo gidan. Har ya alƙawarin warware Bilal ɗin sauran bashin da yake tsakaninsa da Jalila. Haka Hajja ta manta da haushinsa da take ji ta riƙa masa godiya har da hawaye. Bilal dai ko a fuska bai nuna ya ji daɗi ba balle ya masa godiya. Bakinsu ɗaya. Kuɗin da yake magana zai bata kuma dama ƙarya ce bai ci su ba. Dan kayan da ya ɗiba na miliyan 7 da motsi ya sayar da su, ya kuma san duk da karyar da su da yi sun yi wutar duniya a ce miliyan 10 ba 30 ɗin da ta ƙaƙaba masa ba. Amma ya iya, dama an ce tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa zai doka. Shi kenan magana Jalila ta mutu, don kwana biyu a tsakani ta kira shi da kanta, kamar ba zai ɗauka ba amma sai ya amsa. Ta faɗa masa ahalan ya biya sauran kuɗin da take bin sa, don haka ya gaya wa lauyansa ya je kotu ya ƙarasa warware abin da ya yi saura. Duk da mugun halinka Allah ya taimake ka ya haɗa ka da mutanen kirki a rayuwarka. Ban zata Hafiz zai ƙara waiwayarka ba, sai gashi ya biya maka tara. To ka saurare ni da kyau. Kada ka ɗauka shi kenan iyaka wannan taskun da na saka ka kaci banza. Daga yau ba lallai ka sake jin ko da labari na ba, amma kafin na fita daga rayuwarka, ina mai tabbatar maka da cewa sai na bar maka taban da har ka koma ga Allah ba zai taɓa gogewa daga zuciyarka ba. Daga haka ta katse wayar, shi ma ya tsaki ya danna mata block. Dan da sun riga sun warware babu wani abu da ta isa ta yi masa. Idan ma ba ta yi wasa ba a yanzu zai iya ɗaura ɗamarar yin wasan kura da ita, tunda ba ita kaɗai ta iya haɗa shari ba. Haka rayuwa ta ci gaba da gurgura a tsakanin Hajja da Zulaiha ana zaman doya da manja. Ba Hajja kaɗai ba, hatta shi da kansa zama suke kamar wasu roommate na hostel. Ya rasa dalili yanzu idan za su kwana su wuni, idan ba shi ya mata magana ba, ba za ta ce masa uffan ba. Ko magana ya mata ma sai ta ga dama za ta mai da martani. Idan zaman gidan ya ishe ta, ta gaji da sababin Hajja, sai ta yi wanka ta fice ta ce ta tafi gida. Satinsu 6 a gidan ta ce masa ita fa ta gaji, ko dai ya samu wani gidan su koma, bata damu ba ko gidan haya ne mai ɗaki ɗaya ya fi mata zaman nan, ko kuma ta tafi gidansu. Bata ce ya sake ta ba, amma za ta tafi zuwa duk sanda ya samu sarari da zai samar mata inda za ta zauna, sai ta dawo. Shi kansa a takuren yake, to amma ba shi da halin da zai ce zai nemi gidan haya yanzu. Yan kuɗaɗen da suka yi saura da Abubakar ya bashi, a ciki yayo musu siyayya kayan abinci da za su ɗan ja lokaci. Sauran kuma ya riƙe ya juya masa tunda baya aiki. Abubakar ɗin yana ɗan taɓa kasuwanci kuma ba laifi abin ya karɓe shi. Banda sabga Bilal ɗin da ta laƙume masa kusan rabin jarinsa. Dole ya ture magana aurensa da ta taso a gefe, yanzu yake ƙoƙarin sake farfaɗo da jarin. Tun Tunani ya yi ko ya karɓi wani abu a hannun Abubakar ɗin ya kama gidan, sai kuma ya fasa. Don har ga Allah ƙoƙari yake ya gyara kurakuransa na baya. Yanzu ya zama ba sawa ba hanawa, ba ruwansa da kowa, daga gida sai masallaci. Tunda ta tabbata an kore shi daga aiki. Dama kuma shi ba wata sana'a ya iya ba, balle ya ce zai yi. Shi ya sa ma ya ce Abubakar ɗin ya juya masa kuɗin. Sai idan kaɗaici ya dame shi ya tafi can kemis ɗin Nasir na unguwar idan yana nan kenan. Dan yanzu kusan branch ɗinsa huɗu a unguwa daban-daban. Diploma da Bilal yake masa iskanci a kanta, wai babu abin da za ta tsinana masa. Ya tafi su yi digiri, gashi da ita ya fara, kuma ita ce tushen duk abin da ya samu a yanzu. Ganin yadda Hajjar Zulaiha suka zama kamar wasu sa'anni kullum cikin kace na ce, wanda yake ganin kamar da gayya Zulaihan take yin abin da take sa Hajiyan ta yi magana. Dole ya nemi shawarar Nasir akan zancen neman gida. Ya ce masa hakan babu laifi. Dama ya san da wahala zaman nasu yayu. Baya ga haka akwai takura. Da haka ya bata ta tafi gida. Idan ya so sai a yi ƙoƙarin nema masa koda ɗan ƙarami ne inda za su zauna kafin a ga tanadin da Allah ya a gaba. Shikenan Zulaiha ta koma gida, Hajja ta huta da surutu. Ranar Juma'a yana kwance a falon Hajja bayan an sako daga masallacin Juma'a. Da zazzaɓi ya tashi a ranar, dan da kyar iya fita masallacin. Yana dawa kuma shine ya kwanta. Yana kwancen wayarsa ta shiga ƙara. Ya yi mamakin ganin mai kiran, Hafiz ne. Jiya yana jin kunyar magana da shi, da haka ya kasa ɗaga har sai da ta katse, wani kiran ya sake shigowa kafin ya ta maza ya amsa. Muryar Hafiz a sake suka gaisa, ya ce masa yana waje. Fita ya tarar da su, su uku ne, suka shiga ciki, sai da suka yi jiran Hajja da ke sallah a cikin ɗaki ta idar, kafin ta lallaɓa ta fito suka gaisa. Damuwar Fadila da ta sa a ranta ta sa lafiya take neman ta mata wasa. Hawan jininta ya tsananta, har ta dawo shan magani kullum. Idonka kenan Hafizu, Hajja ta faɗa bayan da ta zauna ba kunya. Ya yi murmushi suka gaisa, ta tambaye shi iyali. Sai a lokacin Bilal ya ji ashe wai Sahila ta sake haihuwar mace. Ɗaurin aure muka zo can ƙasa, shine na ce bari na ƙara so mu gaisa, dan na jima ban yi wata nan haka ba. Hafiz ɗin ya faɗa. Hajja ta ce Allah sarki, ai kuwa ka kyauta. Mun ji abin arzikin da aka yi, Ubangiji Allah ya sa a ɗauka a gaba. Tun lokacin nake cewa za mu zo har gida mai godiya. To ka gan mu dai, daga ni har shi ɗin mun zama lafiya lafiya, yau lafiya gobe ciwo. Allah ya rufe asiri, Allah ya ƙara lafiya, cewar Hafiz, kafin ya juya kan Bilal da ya shiru yana sauraron su. Wani abokinmu ne ya aure, ba shiri ma fa. Tambaya aka zo ɗazu da safe, sai kawai iyayen yarinya suka ce a ɗaura aure. Shi ne ya ce to don Allah a bari a sako Juma'a, kafin nan ya sanar da mutanensa na kusa. Aka taso mu ba shiri. Sai da muka je gaisuwa bayan an ɗauro auren, abin mamaki sai na ga ashe Halima ce amarya. Yadda Bilal ya sai ka ɗauka bindiga ko wuƙa aka nuna masa, amma ya kasa cewa komai sai idanuwa da yake zarewa. Hajja ce ta tambayi wace Halimar, ya ba ta amsa da Halima dai, maman Al'amin, tsohuwar matarsa. Wallahi na sha mamaki, kuma na yi mishi murna daga shi har ita, don kowanne ya dace da abokin zama na ƙwarai. Halima mutuniyar kirki ce, shi ma kuma Salman babu laifi. Na san shi, jiniyo na ne a secondary school, kafin muka zama abokai a jami'a. Sama da shekaru 20 da ɗoriya muna tare, har familin mu ma an zama kamar ‘yan uwa. Haka Hafiz ya tafi ya bar Bilal a cikin yanayin da bai taɓa zaton zai shiga akan Halima ba. Ƙasa ya zame ya zauna ya saki hawayen da suka cika masa ido. Ita kanta Hajja ɗaki ta koma, do jikinta ya sanyi. Zuwan da Halima ta yadda ta ga ta zama wata babban mace, ko makaho ya shafa ta ya san tana cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Saɓanin Bilal da tun da ya rabu da ita ibtila'i suke ta diran masa daga wannan sai wannan. Tun ranar take lissafin ta inda Bilal ɗin zai fara gyaro ɓarnar da ya tafka. Duk da Abubakar ya ce mata wanda suka zo tare wai mijin da za ta aura ne, amma bata sare ba. Iya zuwan da ta yi ya ishi shaidar har yanzu akwai burbushin soyayyarsa a zuciyarta, ba kuma za a sha wahala dawo da komai ba. Tana ganin idan har Allah ya yarda Haliman ta dawo, to Bilal ɗin zai samu madafa, domin dai mahaifin Haliman ba zai bar shi haka ba. Sai kuma ga wannan magana, wai ta ɗaura aure. Bilal kuwa ɗaki ya koma ya kwanta yana jinya jiki da zuciya. Bayan sallar isha yana zaune inda ya sallah, ya jiyo Hajja na kwala masa kira. Yadda take kira kamar ba lafiya ba, ya sa ya fita da sauri tsakar gidan. Ya tarar da ita da rarrafe ta fito daga ɗaki tana haki, ta ce maza ya nemo mata a daidaita sahun da zai kai ta gidan Fadila. Ta kuma ƙi masa bayanin komai. Dole ya fita ya taro mashin ɗin kafin ya zo ya kama ta suka kama hanya, ko gidan bai rufe ba, saboda yadda duk ta firgita shi. A hanya take ce masa kira na dai tana kuka wai a zo a taimaka mata zai kashe ta.
Saboda ya kawo karuwa gidan ta ce ya ji tsoron Allah, shi ne ya hau dukanta ya turo ta ta faɗo daga bene. Har yana ce mata wai ni uwarta ni ce mazinaciya. Tana can cikin jini, kuma wai ciki ne da ita. Hajjan ta faɗi tana rushiya da kuka. Ranar da Halima ta buɗe wayarsa ya tuna, har ya mare ta kuma ya danganta mahaifiyarta da zina. Sai abin ya dawo masa a rai. Ya rintsa ido ba tare da ya ce komai ba. Da suka isa suna tura ƙofar gidan ta buɗe, suka shiga yana riƙe da Hajja. Dan bata ko taho da sandarta ba saboda kiɗima. A falon ƙasa ta zauna suka riƙa kiran sunan Fadilan shiru, ta ce ya hau sama ya lalubo mata ‘yarta. Haka nan ya riƙa jin gabansa na faɗuwa duk taku ɗaya da ya akan benen. Ƙofar falon sama ma a buɗe take, an turo bata ƙarasa rufewa ba. Don haka yana hango mutum biyu, mace da namiji da ke zaune, namijin ya yi matashi da cinyar macen. Tura ƙofar yayi, daidai da gama buɗewa gaba ɗaya kuma idanunsa suka yi kyakkyawan gani. Irin ganin da Halima ta yi masa a cikin gidanta, shi ya yi wa matarsa Zulaiha da mijin ƙanwarsa. Kwanansa 3 a asibiti kafin aka sallame shi tun da yanke jiki ya faɗi bayan kyakkyawan ganin da ya yi. Zulaihan ce ta yi jinyarsa, don bayan da aka kai shi asibiti ita Hajja ta ce a kira, tunda ta gudu. Yanzu da wahala ta zo, sai ta dawo ta yi jinyar mijinta. Da a ce Hajja ta ganta a gidan Fadila, iya kumburin da idanuwanta suka yi, ya isa ya sa ta fahimci me ya faru. Dan ahalan da Fadilan ce mata suka yi yana shiga falon yanke jiki ya faɗi. Tunda kuma ta san dama ba shi da lafiya suka tafi bata Musa ba. Daga asibiti bayan an sallame su, ya ce wa Zulaiha ta wuce gida. Shi da ita ne a ɗakin. Ta fashe da kuka haɗi da durƙushewa a gurin tana faɗin wallahi tilasta ne. Cewa idan ban amince ba za su mai da kai gidan yari. Don girman Allah ka yi haƙuri kar ka sake ni. Ina son ka, kuma wallahi iya abin da ka gani ne kawai. Babu abin da ya shiga tsakaninmu ban da wasannin da ka gani. Yadda take magana ya tuna masa da kansa, sai dai a maimakon nadama da ya gani a tattare da ita, shi a lokacin da izza da nuna isa yake nasa bayanin. Dama ta ranar da ya fahimci shine wanda ya gani tare da Jalila, jikinsa ya bashi hatta da auren Fadila shirinta ne. Ashe ba Fadila kaɗai ba, har da matarsa a cikin tarkon nata. Wannan ne abin da take faɗa masa da har ya mutu ba zai taɓa manta ba? Gashi kuwa ta yi nasara, domin har ya mutu ba zai taɓa goge wannan mugun ganin da idanuwansa suka yi ba, kamar yadda ya bar wa Halima tunani mafi muni irin wannan a kansa. Wai ta yama har Halima ta iya sake kallonsa da idanun rahama? Lallai ta cika jaruma. Haƙƙinta ne, ya ga sakayya tun daga duniya. Yana fatan kuma ya zama iyakacinsa kenan, ba zai tafi lahira da haƙƙin Haliman ba. Ki faɗa min gaskiya, kada ki ɓoye min komai, haka ne zai sa na yarda da ke ko kuma akasin haka. Bayan shi sai kuma wa kike kulawa? Ya faɗi da kyar don wani abu ya je ya tsaya masa a wuya. Shi bai fita ba kuma bai koma ciki ba. Wallahi tun bayan da muka yi aure babu abin da ya haɗa ni da wani namiji, shi kaɗai ne kawai, kuma dole ya min. Ta faɗi cikin matsanancin kuka. Ya girgiza kai ya ce halinki ne, ba dole ya miki ba Zulaiha. Na daɗe ina zargin hakan, amma a koda yaushe zuciyata tana cikin miki uzuri, kwatankwacin irin uzurin da Halima ta riƙa min akan laifukana. Ki tafi gida, ba zan sake ki ba, domin idan na rabu da ke akan laifin da ni ma na aikata, ban san wace irin jarabawa Ubangiji zai ƙara ɗora min ba. Ki tafi kawai har zuwa lokacin da zan neme ki. Amma ina son wannan magana ta zama sirri a tsakaninmu, ba na fatan wani ya ji ta. Halima. A bazata saƙon ɗaurin aurena da Salman ya riske ni, domin ko da ya sanar min a safiyar Juma'a iyayensa za su zo tambayar masa aurena kamar yadda Abba ya buƙata, a wasa na ɗauki al'amarin. A lokacin da Ma'azam ya shigo ya kira na, kawai na amsa Baba Salahu cewa na amince a ɗaura min aure ne, ba don na yarda da gaske hakan ce za ta faru ba. Sai dai amincewa da nai ita ta zama hukuncin da na ba da damar yinsa. Kuma idan ana sake aure sau dubu, to tabbas Salman zan zaɓa. Ya zama min miji, aboki, yayin da duk wani matsayi da wani ɗan adam yake iya takawa a rayuwa. Rayuwar auren da na riƙa mafarki wacce ta zame min fantasy a gidan Bilal, comes to reality bayan da na auri Salman. Ya gatanta ni, ya ririta ni, ‘yan uwansa sun ƙaunace ni kamar jininsu. Har bayan shekaru 10 da aurenmu da ya ƙaro min abokiyar zama, domin ni ba kishiya aka min ba. Na ci gaba da kasancewa lamba ɗaya a duniyar Salman. Na gazgata zancen Mama Fauziya da take cewa akwai sanda za a waye gari na manta Bilal. Tabbas hakan ta kasance, domin sai da ta kai a wasu lokutan nakan manta da cewar ba Salman ne uban yara na biyu na farko ba, saboda kyakkyawar alaƙa da ya gina a tsakaninsu. Bai taɓa bambanta su da ‘ya'ya uku da na haifa masa ba bayan su. Na gode wa Allah, kuma na gode wa dalilin da ya sila bari na rayuwar da bani da gurbi a cikinta. Alhamdulillah. To, abokan hira, Duka-duka da haka labarin Kura a Rumbu ya zo ƙarshe. Abokan hira, a nan akwai darasi mai muhimmanci da ya kamata a ce mun ɗauka. A duk lokacin da rayuwa ta yi maka tsanani a guri, sunna ce ka ɗan matsa ka koma wani guri. Kamar da yadda ya zo mana a tarihi da rayuwa ta tsananta wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a Maka, sai ya hijira ya koma Madina, inda aka karɓe shi da hannu bibbiyu kuma aka karɓi addini bisa gaskiya. To kamar haka ne a kowace irin rayuwa muke. Ta aure ce, ta zamantakewar unguwa ce da maƙota, ta wajen kasuwanci ce, kai ko ina zamantakewa ya haɗa ka da al'umma. Ka ji matsatsi a gurin nan, rayuwa ba ta daɗi, asara da ɓacin rai da yawa, ka ɗan matsa. Akwai lada a hakan kuma suna ce mai ƙarfi, kuma wani lokacin matsawan da za ka yi shi ne alkhairinka. To a nan mun jinjina Maryam Faruk, wadda ta dage ta rubuta mana wannan tarin darasi a cikin labarin Kura a Rumbu. Muna mata fatan Allah ya ƙaro basira, Allah kuma ya ƙaro ɗimbin ilimi da za ta ƙara faɗakar da mu al'amuran da suka shafi rayuwarmu ta yau da gobe. Sai mun haɗu da ku a cikin wani labarin namu nan ba da jimawa ba.